Assalamu alaikum. Yau ma dai kuna tare da Gwagware Online Vanguard a cikin shirin su mai suna Minti 3 tare da Gwagware Online Vanguard. Yau shirin namu za mu dan ce dangane da jihar Katsina ne da mutanen jihar Katsina. Za mu iya cewa daga 1999 zuwa 2019 na demokradiyya a Najeriya, babu jihar da ta amfani da siyasa, ta ci moriyar siyasa irin Katsina. Me yasa haka? Saboda irin wayewa ta mutanen jihar Katsina. Me na ce wayewa ta mutanen jihar Katsina? Mutanen Katsina sukan yi uzuri, su ba da lokaci, su ba da dama ga shugabanninsu kafin su yi criticizing nasu. So za mu iya cewa daga 1999 zuwa 2015 party ɗaya ne yake jagoranta Katsina, shine PDP. Eh, ko da adawa da ko menene, ba za a ce PDP ba su yi komai ba, sun yi abin da suka yi. Misali infrastructure, 1987 da aka ba jihar Katsina, da aka ba Katsina State jiha, lokacin ita ce jiha ta 21. To ka ɗauko jihohin da suka biyo baya, that is jihohi kusan 15 da suka biyo baya, ka haɗa su da Katsina, za su haɗu? Ba za su haɗu ba. Saboda me? Wayewar mu a siyasa ne ta bamu wannan abun, shi yasa ba za mu taɓa haɗuwa da su ta ko ina ba. Amma ni har da uzurin da muke ba duka shugabannin da muke da su. Misali gwamnatin PDP, kamar yadda muka ce sun yi infrastructure, wannan abun gaskiya ne, duk adawa ba za ta sa ba za a faɗe su ba, sun yi. Amma me, akwai inda PDP ta lacks, that is wurin human support na mutane, babu ɗaukar ma'aikata sosai. Amma zuwan wannan gwamnati ta APC fa, ya kamata a ce ita ma mun yi uzuri kamar yadda muka ƙara uzuri na farko, aka ƙara ba Aminu Bello Masari dama, yanzu ya wuce. Zan iya cewa abinda shi kuma ya yi, abin da ya shafi mutane, gwamnatin PDP ba ta yi shi ba. Saboda misali ko a replacement na ma'aikata, mutum dubu kusan uku aka replacement fa a ɓangaren malamai kenan da muke magana. Komai rashin adalcin ka a Katsina, ka san cewa an ɗauki ma'aikata a wannan gwamnati ta APC. Sannan wannan badda ma ɗaukan ma'aikata, wannan gwamnatin kuma again tana da ita ma infrastructure nata wanda take yi. So ka gani, ya kamata a ce kuma again wannan wayewar da muke da ita tun a baya na barin party ya ƙara ya ƙara, wanda sai daga baya za mu ga haka lokacin da wani fatin yana yi, shi ma criticizing shi aka dinga yi, sai da baya na aga kai ya yi aiki sosai. So ita ma wannan ya kamata a ƙara bata dama kamar yadda muka saba yi. Wannan kuma shine ya ja muke da samun duk ci gaban da muka samu, duk da kuma muna cikin ƙananan jihohi, amma mun samu ci gaban da yanzu ba yadda za ka ambaci jiha, manyan jihohi a Najeriya, ka cire ka kusan kulla 10 ba ka sa da jihar Katsina ba. Me yasa wannan abun? Saboda wannan damar da muke badawa. To wannan ma muna fata insha Allah za a ƙara ba APC dama bayan Aminu Bello Masari ya gama, shi ma Gwagware ya zo ya dora nashi, za a ci gaba daga taimakon mutane da ake na human resources, na ɗaukar ma'aikata da sauran komi. A gwamnatin Aminu Bello Masari kawai a ɓangaren education muna da rahoton cewa mutum 7,000 aka ɗauka aiki. Wannan ba ƙarya ne ba, ba shaci faɗi ba ne ba, yana nan a rubuce, wanda gwamnatin can ba ta yi ba. Kuma abin da za baka mamaki, aka ce mutum 3,000 replacement a ɓangaren malaman makaranta. Wannan fa baki ɗaya kamata a ɗauke su wancan lokaci. So ina ga wannan wayewa ce da muke da ita na barin fati yayi ya ƙara. In ka lura da sauran jihohin da ba sa barin, suke ta canza fati, wannan fatan a canza a ɗora wannan, za ka tadda ba su kamo kafan ba a wurin ci gaba.